Fim sun yi ƙorafi akan yadda ba a yayata labarin ɗan Hisbar da aka kama da matar aure suna lalata a hotel. Da alama dai bullan labarin ɗaya daga cikin jami'an Hisbar da aka kama da wata matar aure suna aikata masha a ɗakin wani hotel da ke unguwar Sabon Gari a Kano yana ta ƙara jawo muhawara gami da yadda mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi. Kasancewar jami'in Hisbar da aka kama da wannan aika-aika shi ke jagorantar sashen yaƙi da kaman karuwai da masu aikata baɗala a faɗin jihar Kano. To sai dai tun bayan ɓullar labarin da kuma bazuwar da ya yi, har yanzu bai zama abin surutu da ya mutsa hazo kwatankwacin yadda yake idan aka samu wasu rukunan mutanen da aikata wani abu makamancinsa ba, duk da girman laifin da aka tafka ɗin. Musamman ma dai ba'arin 'ya'yan masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Domin kuwa ganin yadda ake ta kasa-kasa da murya a kan batun, hususan ma dai ɓangaren malaman addini da sauran al'ummar gari da suke jiran kiris akan 'yan fim su ta jari a shafukan sada zumunta ne, wannan ya ja hankalin wasu daga cikin 'yan fim ɗin har suka fito da abin da ke cinsu a zuci ta hanyar wallafa shi a shafukansu na yanar gizo. Biyu daga cikin fitattun daraktocin fina-finan Hausa, wato Hassan Giggs da kuma Sadiq 'Yan Mafiya, su ne suka bujiro da wannan zance na nuna damuwarsu akan gintse bakin da aka yi game da wannan babban lamari, sabanin yadda ake tsalle da dara akan 'yan fim idan nasu kuskuren ya fito fili. Ga dai saƙon farko daga darakta Hassan Giggs ɗin a wallafar tasa, yana mai cewa: Da ɗan fim ne da tuni mun shiga uku, amma ko ina shiru. Allah ka shirye mu gaba ɗaya, amin. To bayan wannan saƙon nashi ne wasu daga cikin 'yan uwansa 'yan fim da kuma mutanen gari suka tofa albarkacin bakin su kamar haka. Fitaccen ɗan jarida nan a Shafa Murnai Barkiya shi ne ya fara bayyana ra'ayin nashi, yana mai cewa: Da ɗan fim ne da tuni malamai sun fara shiga gidajen rediyo, da tuni an fara tsine masa a social media, amma da yake nasu ya nasu ne, shiru kake ji. Shi ko ɗaya daga cikin fitattun mawaƙan nan na Hausa, wato Sa'id na Gudu, cewa yayi: Wallahi oga, ai wallahi da yawan mutane munafurci ne zai kashe su. Da a ce a cikinmu aka kama wani, da yanzu duniya ta ɗauka. 'Yan iska, munafukan banza da wofi. Tsakaninmu da wasu mutane oga sai a lahira kawai. Duk sharrin su baya tashi sai akan 'yan fim. Bayan iskancin da yaransa suke yi ya fi na kowa. Shi ko wani Imran Umar ɗan baiwa cewa yayi: Zunzurutun rashin adalci da nufaƙa suke damun mutanenmu wallahi da ƙaryar sani. Alhalin ma'aiki cewa yayi gaskiya ko akan ka ko makusancinka ta zo ka faɗe ta, amma ba ma iyawa. Sai mu yi specified ɗin wasu mutane waɗanda a kansu ne kaɗai gaskiyar mu take rana. Allah dai ya san daidai, ya san wanda yake kanta, kuma Allah ya ganar da mu baki ɗaya. Shi kuma darakta Sadiq Yar Mafiya ya amayar da abin da ke cikinsa ne ta hanyar saƙon da ya wallafa, yana mai cewa: Daga in sai hmm, amma da ɗan Kannywood ne aka kama yau, da tuni shahunan Facebook sun cika ko'ina da tsinuwa ga 'yan fim. To sai dai ba kamar abokin aikin nashi Hassan Giggs ba, hayaniya da musayar zafafan kalamai ne biyo baya tsakanin shi da wani mai suna Ahmad Rabe da ya bayyana ra'ayi a ƙarƙashin saƙon nashi, inda yake cewa: Wannan bai cika faruwa ba ne, kuma galibin 'yan Hisbar na ƙoƙarin tsayar da kyakkyawa da hana mummuna, kuma cikinsu kowa ya yarda wannan barna ce. Ina ga shine dalilin da ya sa al'umma suka yi musu uzuri, saɓanin Kannywood da suka shahara da yaɗa barna, kuma in wani fasikancin su ya bayyana wasu sai su goya musu baya suna ganin hakan daidai ne, kawai hassada ake musu. Sadiq 'Yan Mafiyan sai ya amsa wa Ahmad Raban yana mai cewa: Ko mun gode, dama wannan tarbiyyar gidanku ne, ban yi mamaki ba tunda na san tsohonka sosai. Nan Ahmad Raban ya sake mayar masa da raddi yana mai cewa: Ok, ko ma yaya ne, irin ta gidanku ne, idan tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba. Na ɗaya, na gode da irin tarbiyyar da gidan namu suka yi mini tunda ba su koya mini yaɗa baɗala ba. Na biyu, ba su koya min ƙarya ba, dan ba kyau, ba ma kamar a wajen babba. Shi kuwa wani marubucin Hausa kuma tsohon mawaƙi wanda yanzu ya rikide ɗan jarida kuma mai gwagwarmayar tabbatar da gaskiya da adalci a tsakanin al'umma, wato Ahmad A. Umar, yayi nashi sharhin ne inda a ciki yake kalubalantar masu murna da wannan abin da ya faru da wannan jami'in Hisbar har suke godo a kai, yana mai cewa: Kanmu da addininmu muke tozartawa a idon duniya. Babu wanda a cikin mutane ya fi kusa da fadawa tarkon shaidan kuma yake kawo masa farmakin yakar imaninsa kamar wanda ya ɗora ɗan bar fito na fito da shi. Yadda shaidan yake farautar mutanen kirki da ke rusa masa shiri, tamkar abokin gaba ne da ya yi sanadin salwantar maka da dukiya ne daga matsayin attajiri ka koma fakiri. Bai cika damuwa da mutanen banza ba, domin dama waɗannan membobinsa ne, kuma yana da jakadu da yawa a cikinsu. Ya fi karkata akalar makaman yakinsa zuwa kan mai fafutukar yaƙi da miyagun ayyukan da yake ɗora mutane a kai na ɓata da halaka ne. Don haka babu ta yadda za a yi la'akari da irin warwarewa shaidan tufka da Sani Uba Nasiru Remo yake yi a jihar Kano, a ce shi ma ba zai bibiye shi da ɗana masa tarko don ya kawo ƙarshen fantalan da yake yi masa ba. Wace irin al'umma ce mu? Wace irin makoma muke ƙoƙarin gina wa kanmu da 'ya'yanmu masu zuwa?
Yau saboda tsautsayi ya faɗa wa mutumin da ya ginu akan yaƙi da miyagun ayyuka na tsaftace mana gari da rayuwa, shine maimakon mu yi addu'ar kiyayewar faruwar hakan, sai kuma abin ya zama mana abin murna da farin ciki. Hakan na nufin muna goyon bayan abin da yake yaƙi da shi ɗin ne, shi yasa da tsautsayi ya faɗa masa muke murna da jin daɗin ƙarshensa ya zo, don haka za mu samu sararawa da za mu ci gaba da aikata ba daidai ba. Wallahi ina ji a jikina duk mutumin da yake murna da abin da ya faru da wannan mutumin, to wallahi dama lalatacce ne, kuma da irin miyagun ayyukansa wannan mutumin yake yaƙa. Kanmu da addininmu muke tozartawa wallahi a idon waɗanda ba musulmai ba, kuma su yi mana dariya. Allah ya shirye mu, ya ƙara tsare mana imaninmu, ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, ya raba mu da duniya lafiya ta hanyar yin kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sauwaƙe mana.